Walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hudubar mu a yau mun yi magana akan falala na ziyara tsakanin 'yan uwa, abokai da sauransu. Ziyara wa juna, wanda mun fara da cewa akwai ibadu da yawa da mutane suka ƙaurace masa, kuma daga cikin waɗannan ibadun akwai abin da ya shafi ziyara. Sadar da zumunci a tsakanin 'yan uwa ya zama ana yin sa, idan kaga an yi shi mafi yawa ana yin sa saboda wani abu na rayuwar duniya, ba maganan saboda Allah ake yi ba. Ya tabbata hadisin Anas, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ce wa Sayyidina Umar, ya ce tashi mu tafi gidan Ummu Aiman mu kai mata ziyara kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kai mata ziyara. Da suka isa zuwa wajenta sai suka ganta tana ta kuka. Da tana kuka shine sai Sayyidina Abubakar yake cewa baki san cewan abinda Allah ya tanada wa manzo sallallahu alaihi wasallam a wurinsa ya fi alkhairi ba? Sai ta ce ba ta yi kuka don wannan ba, ta san abinda Allah ya tanada wa manzo sallallahu alaihi wasallam ya fi alkhairi, abinda Allah ya tanada masa barinsa duniya ya fi masa alkhairi, amma abinda take tunani yankewan wahayi. To a wannan ana sadar da zumunci, a sa wa mutum farin ciki, a yi nasiha, a ambaci Allah, a kuma ƙara danƙon zumunci a tsakani. Wannan koyarwa ne na addini. Sannan ya zo a cikin hadisi na Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhuma, inda wato manzo sallallahu alaihi wasallam ya ƙara inganta, ya ƙara jaddada abin da ya shafi sadar da zumunci. Sannan akwai hadisi da Abu Huraira wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, hadisin kudusi ne, wanda wani mutum ya wuce ya tafi wani gari don ya kai ziyara wajen ɗan uwansa. Sai Allah madaukakin sarki ya turo masa mala'ika ya fuskance shi ya ce masa ina Kano fa, ina za ka je? Sai ya ce zan je ziyaran wani ɗan uwana a cikin wannan garin. Sai ya ce masa akwai wani amfani da kake so, wata ni'ima ce ta duniya kenan da kake son ka samu a wajensa? Sai ya ce a'a, ni dai ina son su saboda Allah. Sai wannan mala'ikan ya ce masa to ni manzo ne daga wajen Allah in sanar da kai cewa Allah yana son ka kamar yadda kake son wannan ɗan uwan naka. To mutumin da Allah ya so shi yana da wani sauran tsoro a wannan duniyan ko a lahira? Babu shi. Saboda haka shi ziyara ya zamanto cewa saboda Allah ne mutum zai yi shi, ba wai saboda tsammanin wani abu da zai samu a wajen wani ba. Sannan kuma kai ma da kake da wadata, kada ka yi tunanin cewa don wani ɗan uwanka ya zo, ka yi tunanin cewa ai ya zo don kana da wani abu ne. Ya zamanto cewa wannan alaƙa ɗin da zumuncin da dangantaka na addini na imani ya zamanto shine a cikin zukatanmu. Saboda duk abin da mutum zai yi, ladansa da zai samu a wajen Allah sai Allah ya dubi niyyansa da ya sa ya yi wannan. Saboda haka akwai hadisi, shi ma hadisin kudusi ne, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah madaukakin sarki yana cewa wajabat mahabbati lil mutahabbina fiya, wato soyayya ta wajaba ga waɗanda suke son junansu saboda ni, in ji Allah. Sannan Allah ya sake cewa wajabat mahabbati lil mutazawirina fiya, a wani riwayar lil mutawasilina fiya, waɗanda suke sadar da zumunci saboda ni. Wajabat mahabbati lil mutasafihina fiya, wato soyayya ta wajaba ga waɗanda suke musafaha a tsakaninsu domin ni. A wani abin nan wajabat muhabbati lil mutabadhilina fiya, wato soyayya ta wajaba ga waɗanda suke kashe dukiyansu suke ciyarwa saboda ni. To a cikin wannan Sai ya zamanto an samar da masu kai ziyara sun shiga cikin waɗanda Allah Madaukakin Sarki yake so. To yanzu akwai abin da mutum zai nema a wannan duniyan sama da a ce Allah yana son sa? Babu wani abu, domin Allah ya soka shikenan, kowa ma in ya ga dama ya ƙika, Allah Madaukakin Sarki ya soka, ba yadda za a yi. Amma in duk duniya suna son mutum, Allah bai so shi ba, ya yi asara. To kuma ga hanya mafi sauƙi, shine hanyar sadar da wannan zumunci. Mutum ya tashi ya je wajen ɗan uwansa don su sadar da zumunci. Wannan zai ƙara ƙulla danƙon zumunci, zai kawar da dukkan wani abu da ake ji a cikin rai, sannan kuma zai kawo zaman lafiya da soyayya a tsakaninsu. Sannan kuma shi wannan ziyara ɗin yana ɗauke da wasu ladubba, ladubba da ya kamata a kiyaye. Idan ka je wajen ɗan uwanka, abu na farko shine neman izini. In mutum ya sallama ma aka amsa, ya nemi izini na shiga. Ba wai sai mutum ya zo ya dira ya shiga tsakiyar gida ya ga mutane sannan ya ce kuma salamu alaikum, assalamu alaikum. To me amfanin sallama? Inna ma ju'ila al-istidhanu min ajli al-bashar. Zo sallallahu alaihi wasallam ya ce an sa neman izini saboda ido ne, abin da ba a son ido ya gani, sai idan aka nemi izini sai a ce wa mutum ya dakata sai an kimtsa. To kuma ka riga ka diro cikin gidajen mutane, me kake so kuma bayan wannan izini din? Na biyu kuma, idan mutum ya shiga gidan ya gintse kallonsa, ba wai an ce kai ta kalle-kalle a gidan mutane har ka kallo abin da ba a ce ka kalla ba. Na uku shine ya zamanto cewa mutum ba zai je ya zauna yana riba, yana cin naman wasu, ko kuma yana maganganu na alfasha ba. Na huɗu, mutum kar ya tsawaita zamansa a wannan wajen, kada ya je ya takura mutum. Ta yiwu ka je tun da safe, ka karya a gidan, ka ci abincin rana, ka yi waye, shi mai yiwuwa yana son ya je wani wurin kuma ya biya wasu bukatunsa. To kuma ba zai iya ce maka yana so ya fita ba. Kada ya zamanto a yanayin halinmu a zuwa ce mutum na je gidansa amma ce min yayi zai fita, kaza da kaza da sauransu. To sai ya zamanto a takaita ziyaran, kuma mutum ya bar wajen tun ana marmarinsa ya fi. Wayannan abubuwan duka sai mutum ya kiyaye. In ya kiyaye wayannan ladubban kuma ya zamanto niyyarsa mai kyau ne, niyya ce na yayi don Allah ba don wani abu na duniya ba, to duka lada da falala da ake samu na waɗanda suke, wato lada da falala wanda masu ziyara suke samu, sai ya samu. To muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya karɓa mana ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu, ya ba mu ikon sadar da zumunci da kuma samun wannan falala gwaggwaɓa da lada mai girma wanda Allah ya tanadawa masu ziyara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.